وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Alhamis. Muna 18 ga watan Ramadan, hijira 1445 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 28 ga watan uku, shekara ta 2024. Yan uwa, lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan majalisi mai albarka, wannan masallaci Masjidun Rahma da ke Kundila cikin garin Kano. A cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, muna karatun Ƙur'ani domin neman lada wurin Allah, sa'an nan don ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da kuma fatan Allah ya azurta mu aiki da shi. Idan ba ku manta ba, muna dai cikin Suratun Nahl har yau. A jiya mun tsaya kan aya ta 89. Yau za mu ɗora kan aya ta 90. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Lallai Allah yana umarni da yin adalci kuma yana umarni da kyautatawa. Wa ita'i dhil qurba, da baiwa ‘yan uwa makusanta abin da ya dace a ba su na kyautatawa. Wa yanha anil fahsha'i wal munkar. Sannan Allah yana hana aikin alfasha da aiki na munkari, abin da shari'a ba ta so. Wal baghi, kuma yana hana zalunci. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah ke maku wa'azi da gargaɗi, ko za ku wa'aztu, ko za ku tuna abin da ake gaya maku na wa'azi. Wannan aya, malamai masu sharhi da saura magabata na ƙwarai suka ce aya ce da ta haɗe dukkan abin da ya kamata ɗan adam ya yi. Farko adalci, kyautatawa, sannan kyautata ma 'yan uwa, sannan nisantar zalunci. Wannan in bawa yayi wannan shikenan ya dace. Domin ainihin in muka duba adalci, kamar yadda aka yi bayanin menene adalci, wasu suka fassara da cewa adalci, Ibn Abbas ya ce shine shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah. Wannan adalci na farko kenan, domin Allah ya halicce mu ne don mu bauta mai. To adalci shine wanda ya halittun nan, sammai, ƙasai, da duk abin da aka lissafo mana a suran nan na ni'ima, To wanda ya maka wannan, to adalci shine ka bauta mashi kaɗai, ka yadda ba abin bauta da cancanta sai shi. Adalci na farko kenan. Duk wani adalci da za ka kira a baya, to yana bin bayan wannan. Daga sadda ka hana Allah haƙƙinsa, ka haɗa shi da wani wajen bauta, to duk wani adalci kuma da za ka yi, to wannan adalci ba zai amfane ka ba. Ba ku fahimce ni ba? Haƙƙin Allah ba ka ba shi ba, amma ka zo kai ne kururuwa haƙƙin ɗan adam, haƙƙin yara, haƙƙin mata, amma a waje ɗaya baka ma san Allah shi kaɗai ake bauta ma ba. Wannan kururuwar taka ta da'awar adalci da haƙƙi duka shirme ce. Adalci na farko, ka baiwa Allah haƙƙinsa, shine na abauta masa shi kaɗai. Sannan ka baiwa manzo nashi haƙƙin, shine kai masa ɗa'a, kai masa biyayya cikin abin da ya zo da shi na wahayi, na yi ka yi, na yi, na bari ka bari. Sannan adalci tsakaninka da bayi, mahaifanka, maƙwabtanka, abokan hulɗarka, abokan zamanka, duk ya zama akwai adalci tsakaninku. Sannan menene adalci? Adalci shine aje abu a mahallinsa. Ka aje abu a mahallinsa, to shine kayi adalci. Shi yasa kaga na farko aka yi maganar bauta. Allah shine ya cancanci ka bauta mai. Daga sadda ka ɗauki wannan bautar ka kai ta ga wani, to ka yi rashin adalci. Ka ɗora haƙƙi inda haƙƙi yake shine adalci. Kuna ganewa? Da yawa wasu na cewa ba yi adalci ba yin kaza da kaza, to wataƙila ba shi ba ne. Adalci shine a ɗora abu a mahallinsa. Misali, mutane biyu su maka aiki, ɗaya ya yi aiki wanda ya cancanci a bashi 10,000, ɗaya kuma 20,000, bisa wahalar kowane. Nan a nan adalci shine ka ba wancan 10,000, wancan 20,000. Daga sadda ka zo ka daidaita su, ka ce daidaita su shine adalci, wannan daidaita su zalunci. Domin baka ba shi mai 20,000, idan ka ba su 10,000 10,000 daidai, to a nan wurin ka yi zalunci. Shi wancan da ya cancanci 20 ka zalunce shi. In kuma ka ba su 20, to wancan ɗayan ka yi masa ihsani kenan, 10,000 da ka ƙara masa. Amma inda za ka ba su 10,000 10,000, ɗaya cancanci 20, to wannan ka yi zalunci, ba ka yi adalci ba. Kalmar adalci da an faɗe ta, yawanci sai mutane tunaninsu ya tafi kan shugabanni. To ba iya su ba ne kaɗai. Adalci har tsakaninka da matarka da 'ya'yanka duka ana buƙatar adalci. Kana da mata biyu, to ka ba su haƙƙinsu, kowace ka ba ta haƙƙinsa, kar ka zalunce ta. Kana da yara, ka yi adalci wajen yi masu kyauta, kar ka ba wasu ka hana wasu. Haka duk abin da ya kamata na nuna adalci, to lallai aya nan ta yi magana a kan shi. Wato ainihin ya zama cewa ka san wannan umarni ne daga Allah. Inna Allah ya amuru bil adli. Lallai Allah yana umarni da a yi adalci. Wato ainihin adalci shine ɗora kowane abu a mahallinsa. Sannan wal ihsan. Ihsani shine kyautatawa. Kyautatawa iri biyu ne. Akwai kyautatawa na abin da yake ihsani a matsayin mustahabi kenan, ba wajibi ba. Sannan akwai ihsani shine ka bauta ma Allah kamar kana ganinsa. In kai baka ganinsa, to shi yana ganinka. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da Jibril ya tambaye ye menene ihsani, shine ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan ihsani ne. Sannan ihsani ne duk abin da shari'a take so ta umarce ka kayi, to shi ma ana kiran shi ihsani. Sadda kai wannan abin banda na wajibi da ka gama, ka gama sallah ta wajibi sai ka tashi kana nafila, ihsani ce. Ka yi azumin ka na farilla an gama, ka zo kana sittu Shawwal, ihsani ƙarƙashin ihsani ne, ba wajibi ba. Ka ciyar ciyarwa ta wajibi, ka yi zakka ta wajibi, ka zo kana sadaka ta ihsani, duk wannan sunanta ihsani, kyautatawa kenan. To Allah ya umarni da wannan. Sannan wa ita'i zil qurba, a baiwa 'yan uwa makusanta su ma a kyautata masu.
A ba su abin da ya dace na wani abu na haƙƙinsu. Bayan wannan guda uku kenan, to sai aka faɗi wani ɓangare, shine hani. Wancan duk umarni ne. Ƙur'ani haka ya ƙunsa, a ce ka yi kuma a ce ka bari. Shi ya sa musulunci abu biyu ya ƙunsa. Sadda aka ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi kaza, ka yi kaza, to gefe kuma sai aka ce kar ka sha giya, kar ka yi zina, kar ka yi da wani, kar ka yi. Wannan sai ka haɗa su shine musulunci. Da za ka zo ka yi ta sallah, kana azumi, kana zakka, amma gefe kana zalunta mutane, kana cutar su, to gobe kiyama sai a kwashe ladan sallah naka a ba su, sai ka tashi fankan fayau, ka ga musuluncin ka yi hasara kenan. Haka nan da za ka zo cewa kai ta abin da ya shafi wato ainihin kyautatawa ɗin, ko kuma abin da ka bar abin da aka hana ɗin, ba ka zina, ba ka yi da duk waɗannan ba ka yi, amma kuma abin da Allah ya ce ka yi ba ka yi, yi sallah ba ka yi, yi zakka ba ka yi, duk waɗannan, shi ma wancan abin da ka barin na hani ba zai amfane ka ba, domin shi musulunci al'amru ne wannan hayu, ka yi sannan ka bari. To shine Allah ya ce wa yanha anil fashai wal munkar, Allah yana hana alfasha. Mecece alfasha? Malamai suka ce alfawahish, wato su ne almuharramat, ababen da suke na haramu. Wal munkarat ma zahara minha min fa'iliha. Munkarat kuma alfasha din, amma wanda aka bayyana ta ƙarara, munkari kenan. Alfawahish, manya-manyan zunubai ana kiransu fawahish. Wanda ya fi bayyana zina, ana kiranta alfasha. Amma duk wani abin da yake shari'a ta hana, sunan shi alfasha idan mutum ya yi. Sannan munkar, abin da aka hane ka ka yi, wanda kuma ya bayyana ana yi, to gaba ɗayansu ne shari'a ta hana. Saboda haka a wata ayar ma Allah ke cewa qul innama harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma baɗan, cikin suratul A'raf. Allah maɗaukaki yake cewa ka ce innama harrama rabbi alfawahisha, lalle Ubangiji na ya haramta alfasha, ma zahara minha wa ma batan, wacce ta bayyana da kuma wacce ta ainihin wato ɓuya, da wacce ake a ɓoye da wacce ake a bayyane, dukkan su Allah ya haramta su. Ba za ka ce abin da yake na fili ana ganin ka shine haramun ba, shine alfasha. Da za ka je ka ɓoye, to wannan ba alfasha ba ce, kamar yadda wasu ke yi. Wani a garinsu ba zai ba daidai ba sai ya yanki tikiti ya tafi wata ƙasar. Wani a unguwarsu ba zai ba sai ya tsallaka ya tafi wata unguwar, ya tafi wani garin, wai inda ba inda jama'a shi ba sa ganin shi. To Allah baya ganin ka? A duk inda kake, duk abin da kake, a fili kake ko a ɓoye na alfasha, Allah yana ganin ka, mala'iku suna ganin ka, kuma inda kake ma yana zai shaida a kanka. Saboda haka Allah ya haramta alfasha kowace iri ce, ta fili da ta ɓoye, ƙarama da babba. Sannan sai aka ce wal baghi, da baghi. Baghi shine zalunci kenan. Shine wa ammal baghi fa huwa al-udwan ala nas. In an ce baghi, zalunci, shine yi ma mutane ta'addanci. Duk ta'addanci sunan shi baghi, domin baga daga baga ne, ƙetare iyaka. An ce kar ka taɓa jinin wani, kar ka zubar da jininsa, kar ka taɓa masa dukiya, kar ka taɓa masa mutunci, kai kuma sai ka je kai. Wannan yin da kai, kayi bagayu, kayi zalunci. Shine a nan cikin abin da Allah ya hana, shine wal baghi. Allah ya haramta zalunci, ta'addanci kenan, abin da wasu ƙasashe suka ɗaure ma gindi ya zama shine aikin su kenan, ta'addanci. To ta'addanci Allah ya hana shi a ɗaiɗaikunmu, ya kuma haɗa shi a matsayin ƙasashe da ƙasa da ƙasa, duka Allah Maɗaukaki ya hana wannan. Saboda haka lallai mu nisanci waɗannan ɓangarori: alfasha, munkari, baghi. Duk da za a yi na farkon nan a nisanci waɗannan, to da al'umma ta zauna lafiya. Da mun zauna lafiya, kowa ya tafi ya nemi abincinsa, ya nemi halallinsa, ya fantama, ya wata, ya sha iska duniya. Amma ɗan adam ya hana ɗan adam ya zauna lafiya. Duk abin da ake yau na taɓargaza da ta'addanci a duniyan nan, mutane ne suke yin shi, ko ba mutane ba ne?
Duk inda ka ji an kashe-kashe, to mutane ne. Inda ka ji an yi sare-sare, inda ka ji an taɓa mutunci, inda ka ji an tarwatsa mutane, an tarwatsa gari, an ƙona gari, wallahi ɗan adam. To gashi kuma Allah ya hana. Wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allahu uqubatahu fi dunya ma'a ma yuddakhiru li sahibihi fil akhirah min al-baghi wa qadiyati rahim. Hadisi ne ingantacce wanda ya zo cikin sunan na wato ainihin a sunanun Nasa'i da Tirmizi kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani zunubi da ya fi cancanta a gaggauta yin uquba tun a duniya ga mai yin zunubin, tare da abin da kuma za a aje masa na zunubi gobe kiyama da zai tarar, babu irin zunubin da ya fi a gaggauta ma mai shi uquba tun a nan duniya sama da zalunci wa qadiyatu rahim, da yanke zumunta. Ba ku gane hadisin ba. Wato inda da wani zunubi da za a jinkirta ma mai shi uquba, to inda shi, to babu kuma zunubin da ya kamata a gaggauta ma mai shi uquba tun a duniya, a fara ɗanɗana masa uquba da azaba, sannan ya je kuma ya tarar da abin da za a aje mai gobe kiyama. Ya ce to in akwai shi shine albaghayu, zalunci. Kuna ganewa? Shi yasa ƴan uwa ka ji tsoron zalunci. Zalunci shine ka ƙetara ka taɓa haƙƙin wani, ka taɓa dukiyar wani, ka taɓa mutuncin wani, ka taɓa jinin wani. Wannan duk yadda za a yi kai ƙoƙari ka kame hannunka da komai naka akan wannan, domin Allah baya bari. Yawancin masu zalunci tun a duniya Allah ke kama su. Yawanci inda sunan ƙasa ce da ƙasa, ana nan ana zaluncin, ana yi, ana yi, kwatsam wata ran sai ka ji Allah ya kama ƙasa. Idan mutum ne da mutum, ana yi, ana yi, wata ran kwatsam sai ka ji an kama wanda ya zalunci. Yawanci azzalumai ba su cika wanyewa lafiya ba. Haka za ka ga ƙarshen su ya zo tun a duniya sun zama abin tausayi, hatta su kafiran, balle wanda ya ce shi musulmi ne. Zalunci, ɗan uwa, guji zalunci tsakaninka da Allah. In ka taɓa haƙƙin Allah, in ya ga dama sai ya yafe ma, in ya ga dama sai ya ɗaga ma ƙafa. Amma taɓa haƙƙin wani, wannan shine annabi ya ce ba wani zunubi da ya fi cancanta a gaggauta ma mai shi uquba tun a duniya sama da zalunci, sannan kuma da abin da zai tara gobe kiyama wanda za a aje mashi. Shi yasa mu guji duk damar da muka samu, ko ta gida iyalinka ka sami dama ka riƙa zaluntar matanka, iyalinka, ‘ya'yanka. A'a, a ma'aikata ce kai ne shugaba, a'a, a wani kamfani ne, a makaranta ne, a'a, shugaba kake yi a matakin jiha, a matakin ƙasa, ko menene, ka guji zalunci. Zalunci, zalunci matsala ne, domin da wahala mai zalunci ya gama lafiya. Sai mu guji wannan. Sannan kuma wanda ka zalunta in ba su yafe ba, haƙƙina nan gobe kiyama sai an bi kadi. Allah ya tsare. Sai Allah ya ce ya'izukum, Allah ne yake maku wa'azi da wannan ababen da aka gaya mana nan guda ɓangare biyu. Can mai adalci, duk abin da muke mai adalci, mu aje abu a mahallinsa, shine adalci. Mu ba Allah haƙƙinsa, kar mu ɗau bauta mu yi wani in ba shi ba. Mu ba manzo haƙƙinsa, kar mu yi wani ɗa'a irin ɗa'a da manzo kaɗai za a yi ma ita. Mu yi ma iyayenmu haƙƙinsu, mu ba su, ‘yan uwanmu, abokan zamanmu, duk mu yi adalci, mu aje komai a mahallinsa, sannan mu kyautata, sannan kuma mu zama masu kyautata ma ‘yan uwa makusanta. Su ‘yan uwa makusanta ana kyautata musu gwargwadon kusanci. Gwargwadon kusanci, kana da baffa, baffan yana da ‘ya'ya, to baffan naka shi ya fi cancanta ka kyautata ma kafin ‘ya'yan shi. Kana da gwaggo, ‘yar uwan mahaifi kenan, ita tana da ‘ya'ya, to ita ce kusa da kai aqrabu wajen wani abu da za ka yi na kyautatawa. In ka yi mata, sannan sai ka tsallaka ka tafi kan ‘ya'yan in Allah ya hore maka. Sannan wannan alfasha da muka ji wacce yau ta zama ruwan dare, alfasha abin da shari'a ba ta zo, har ma ka ji wasu tutiya suke da alfasha. Matasa, ka ji matashi yana alfahari da ya yi kaza, ya yi kaza, a'a, ya ga ya yi, ya ta faɗi baya jin kunya, ya ɗau hoto ya tura, Ya bayyana alfasha, bayyana ta, ‘yan uwa, bala'i ne. Allah ka tsare mu. Saboda haka duk mu nisanci waɗannan, domin Allah ya ce idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah yake muku wa'azi da gargaɗi ko za ku wa'aztu, ko za ku gane. Allah ya sa mu gane. Na'am, ya Allah ya ce.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Wato ku cika alkawarin Allah idan kun ɗauke shi. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, har ku warware rantsuwa bayan kun yi ta, kun karfafe ta. Wa qad ja'altumullaha alaikum kafila. Haƙiƙa Allah ya sanya muku, wato kun sanya Allah ya zama wato ainihin shaida akan rantsuwar da kuka yi, to kada kuma daga baya ku zo ku warware ta. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun, lalle Allah ya san abin da kuke aikatawa. To nan wata magana ce cika alkawari, wa aufu bi ahdillahi, ku cika alkawarin Allah. E wato ainihin idza ahadtum, idan kun ɗauko shi. Mun yi alkawari dukkan mu nan muna cikin tsatsan Adam alaihi salam, cewa mun zo duniya za mu bauta ma Allah shi kaɗai. Duk mun yi wannan alkawarin, to mu cika shi. Kada wani ya warware ya zama ba Allah ne abin bautarsa ba, ya zama wani abu ne can daban. In yi haka ya warware alkawarin da ya ɗauka tsakaninsa da Allah. Eh, ku cika alkawarin da kuka yi da Allah idan kun yi wannan alkawarin, kun ƙulla shi. Alkawari da Allah a bauta mashi kaɗai. Alkawari da Allah in mun zo za mu bi dokokinsa, za mu bi shari'arsa, za mu bi manzansa. Duk wannan alkawura ne da muka yi, to mu cika su, kar mu warware. Sannan wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kar ku warware rantsuwoyi bayan kun ƙarfafa su. Za ku yi mu'amala tsakaninku ta dukiya ko ta cinikayya ko ta wani alkawari, shikenan sai in zo in rantse, sai ka ga rantsuwan nan ta a matsayina na musulmi, sai ka ga girmanta, sai ka amince man. Sai kuma ni kuma in amfani da rantsuwar da ne kawai don ka yadda ne, yaudarar ka nake so in yi. To shine Allah ke cewa a nan, wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kar ku warware rantsoyi bayan kun ƙarfafa su, kun yi su, kun rantse za ku yi, kun rantse ba za ku yi ba. A'a, kawai daga baya kuma wani abu na duniya ya gitta, sai ku warware wannan rantsuwar. Allah ya ce wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, gashi ku kun sanya Allah a matsayin shaida. Dan sadda kake cewa wallahi zan yi, wallahi ba zan ba, wallahi ka bani dukiyar nan in juya, ba komai, ba zan ci amanar ka ba, ka rantse kai waye, kaga Allah kai ke shaida ma cewa ba za ka taɓa mai dukiya ba, ba za ka ci amana ba. To wannan rantsuwar da kai har ka sa Allah ya zan shaida, ka kira sunan shi, kai magiya da shi don ya yarda da kai, wallahi in ka warware ta za ka gamu da gamanka gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Mai Allah ya ce?
ولا تكونوا كالتي قد نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة.
Na'am.
إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Na'am, Ibn Kasir ya kawo kafin wannan aya wacce da muka gama maganar warware rantsuwa, ya kawo magana wacce take dan yake cewa kada mu ɗauka akwai karo da juna tsakanin wannan aya da muka karanta, wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha Da faɗin Allah da ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu. Eh, kada ku sanya wato ainihin rantsuwarku ku bijiro da ita ta hana ku aikin da'a da aikin taƙawa. Eh, da kuma faɗin Allah da ya ce zalika kaffaratu aymanikum idza halabtum. Wannan ita ce wato ainihin kafarar rantsuwarku idan kun rantse. Sannan wa fazu aymanakum, ku kiyaye rantsoyinku. Wannan ayoyin guda biyu ba su karo da wannan da muka karanta ba. Wannan ayoyi mai suke umarni? Suna nuna cewa idan ka rantse akan wani abu mai kyau ba za ka yi ba, sai kuma ka zo ka ga yin shi shi ya fi kyau, to sai ka je ka aikata abin, ba ka rantsuwa ba kenan, to sai ka je kai kafara. Kuna ganewa? To wannan aya ba ta ci karo da wannan ba. A nan cewa kar ka je kai rantsuwa dan ka yaudari wanda za ku mu'amala da shi ya da kai bisa rantsuwar, ka je ka ha'ince shi, ake magana. Ko kai rantsuwa haka kawai kuma ka zo ka rore ta ba dalili. Amma inda dalili, ka ga wani abu wanda ya kamata ka yi da ka rantse ba za ka yi ba. Ko a rantse kila ka ce wallahi wani ɗan uwanka ne maka ba daidai ba, sai ka ce wallahi ban ƙara taimaka masa. Kila kai kake masa ɗinki, kai kake binnan ɗin shi abubuwa da yawa kana mai yayi maka ba, ka ce wallahi ban ƙara maka. Sai ka zo ka ji wa'azi kuma na taimaka ma ɗan uwa da abin da kai ɗin nan yanke zumunta, sai ka ga cewa rantsuwar can ba ta daidai ba, sai ka ci gaba da kyautata masa. Ba ka warware rantsuwarka ba? To a nan ka yi daidai, sai ka je kai kafara. Wannan bai ci karo da wannan aya ba. Shi ya sa ma ya kawo mana hadisin Bukhari da Muslim inda manzo yake cewa inni wallahi in sha Allahu la ahlifu ala yaminin fa ara ghayraha khairan minha illa ataitu allazi huwa khairun wa tahallaltuha. Haka annabi ya ce lallai wallahi ne in Allah ya so bana rantsuwa bisa wata rantsuwa da nai, na ga kuma in yi abin da na rantsan ba zan ba shi yafi alkhairi, ko kuma abin da na ce zan yin na ga barin shi shine, to na ga wannan shi yafi alkhairi, babu shi face sai na yi. Shine ya ce illa ataitu allazi huwa khair, face sai na jema abin da yake shine alkhairi din, wata halaltuha, in warware rantsuwa din. A wata ruwayar ya ce wa kaffartu an yamini, sannan in yi kafara rantsuwa ta. Misalin da ne mana kila ya an gane ko a rantse ba za ka ƙara taimaka masa ba don ya ɓata ma, to sai kuma ka ga cewa ba daidai ba ne yin haka, rashin taimaka ma zumunci ne, ai abin da kake taimako ne, to sai ka dawo ka ci gaba da taimaka masa, sannan kuma rantsuwarka sai ka je kai mata kafara. Wannan kaga bai ci karo da wancan walatan qudul aymana ba da tauki da ha ba. Kar ku warware rantsoyinku bayan kun ƙarfafa su, kun ce wallahi tallahi billahi zan yi ko ba zan ba, kar ku warware su. Ma'ana wajen harkar mu'amala kenan, ka rantse za ka riƙe masa dukiya a matsayinka na kai yaron gida, ka ɗau amana, aiki ne za ka yi, ga yadda aka tsara, an yi agreement, ka karɓi takarda, ka sa hannu, wannan duk rantsuwa ce. Da sai kuma ka zo ka watsar sadda aka baka girmanka da rantsuwarka aka gani aka baka, sai ka zo ka warware. To shine nan ake ga mana kar mai da mai wannan. Ai an gane da kyau ko? To sai Allah ya ce wala takunu kallati naqadat gazlaha, kada wato ku kasance kamar matan nan da ta warware kaɗinta min ba'di quwwatin ankasa, bayan ta riga ta kaɗa shi yayi ƙarfi yayi kyau. Wannan wani misali ne Allah ya buga cewa mu kiyaye duk abin da muka yi na aiki na lada, to kar mu warware shi, kar mu rushe shi. Bayan mun yi aiki gashi nan mai gwaɓi mai lada, an za a ba mu lada, sai mu zo mu yi abin da zai rushe ladan. Sai aka buga misali da abin da hankali zai kama. Yawancin matasa ba su san kaɗi da mata suke ba. Mata suna kaɗi shine su ɗau auduga su kaɗa ta har ta zama zare, bayan zaren su nannaɗe shi, su kaɗa shi, su nannaɗe shi a jikin mazari, sannan su je su kasuwa su sayar sami kuɗi. Wannan sana'a ce ta mata a nan ƙasar. To dai ita Allah ya buga misali ce kada Ka zama kamar matar da ta kaɗa kaɗinta, ya yi kyau, ya komai abin suwa ta sayar, sai ta koma ce ta warware shi, ta warware shi, tana zubarwa. Amma masu ɗinki ne za su ma na ga suna wannan ko? Suna kaɗa zare, musamman irin yan rigar nan ta wuya na, sai sun kaɗa zaren. To sun kaɗa, sun kaɗa, za a zo a yi ɗinkin, sai ya koma ya warware, ya warware, ya watsar. Wahala ya ko ba wahala ya ba? Wasu malaman suka ce wata mata ce a Makka, tana da ɗan matsala a ƙwaƙwalwarta, za ta wuni tana kaɗi, ta tara zarenta, ta komai, kamata a kai kasuwa a sayar, sai kuma ta koma ce ta warware kayanta, ta warware, ta zuba. Allah ya buga mana misali, mu kada mu yadda duk abin da muke na lada, to kan mu warware ladan mu. Ka yi sadaka ne, kar ka bibiye ta da gori. Ka yi aiki don Allah, kar ka je kana faɗa, kar ka je kana nunawa, kar ka ce kai ka iya. Duk abin da za ka na lada, koyi ƙoƙari ka tabbatar ya zama na Allah, ya zama wato dan shi kai, kuma wurin shi kake neman lada. Kar ka zo ka warware abin da kai na wahala, ka tashi a wato ainihin a tutar zero ake cewa ko? Wannan shine. Sannan Allah Maɗaukaki ya ce, tattakhizuna aymanukum ko dakhalan bainakum, yanzu kuna riƙar rantsoyinku a matsayin abin yaudara a tsakankaninku, an takuna ummatun hiya arba min umma, cewa wata al'umma daga cikinku ta riƙa rantsuwa domin ta sami yawa ko ƙarfi a kan ‘yar uwarta. Wannan za ku riƙa yi, ku riƙa amfani da rantsuwa, a zo ana harkar kasuwanci, ana harkar mu'amala, sai a shigo da rantse-rantse, a baka kaya don kana so ka danna wancan, ka yi rantsuwa a baka, ko ka wannan ƙasa ta danna waccan ƙasa, waccan al'umma ta danna waccan, kuma dai a yi amfani da rantsuwa. Shine Allah ya ce tattakhizuna aymanakum dakhalan bainakum, yanzu kuna sanya rantse-rantse ya zama abin yaudara tsakankaninku, da yaudara da rantsuwa za ku yaudara. In ka zo man da mu'amala, ba zan yadda ba sai ka rantse. To kai kuma rantsuwar ba ta gaskiya kai ba, ta yaudara kai. So kake in yadda da rantsuwar, in yadda da kai, in baka, mu yi mu'amala, can gaba kai kwance-kwance ka cuce ni. To wannan ne ake gaya mana a nan, wai yin hakan ana yi ne an takuna ummatun hiya arba min umma, wata al'umma ce take so tafi ƙarfin wata al'umma ko kuma tafi ta yawa, sai ta riƙa amfani da rantsuwa domin ta danna ‘'yar uwarta. To shine Allah ya hana mu. Wal yubayyana lakum yawmal qiyama ma kuntum fihi takhtalifun, kuma lalle Allah zai maku wato bayanin abin da kuka kasance kuna sassaɓawa a wannan duniyar. Duk wani saɓani da kuka yi, to gobe kiyama mai gaskiya zai bayyana, mara gaskiya zai bayyana. Saboda haka kullum mu riƙe gaskiya, mu riƙe adalci, mu riƙe amana. In mun yi rantsuwa, mu cika abin da muka yi na rantsuwa, mu cika alkawari in mun yi. Abin da ayoyi suke karantar da mu kenan. In ko ba haka ba, muka saba, to lallai Allah zai bayani, zai bayyana mai gaskiya da mara gaskiya gobe kiyama. Allah ka sa mu dace. A ƙarƙashin wannan hadisin ko wannan ayar nake son kawo mana wata kissa da na ga Ibn Kasir ya kawo, kuma na ga da ya kawo ta a can Suratul Anfal, hadisin ma hadisin Bukhari ne. A cewa Muawiya, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin yana gwamna a Sham, bayan ya zama wato shugaba gaba ɗaya, to a lokacin sun yi alkawari da ƙasar Rum tsawon lokaci cewa za a yi zama na amana, ba wani wanda zai yaƙi kowa tsakaninsu da daula ta Rum. To lokacin ya yi tsawo, ran nan sai Mu'awiya sai ya ɗaura ɗamarar yaƙi zuwa ainihin ƙasar Rum kenan. Ya tafi, ya kusa shiga garin, cikin sahabbai wani da ake ce mai Amr bin Abasa sai ji labari, dandanan ya tafi, ya je ya sami Mu'awiya, ya ce, "Allahu akbar ya Mu'awiya, wafa'un la gadar." Ya ce cika alkawari ba yaudara ba, a cika alkawari, ka ai ha'inci, kar ai yaudara. Ya ce sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ya qul man kana bainahu wa baina qaumin ajalun.
Fala yuhillanna aqadahu hatta yanqadi amadaha. Yace na ji manzo yana cewa idan ya kasance tsakanin wasu mutane da wasu akwai wani alkawari da suka yi na zaman lafiya, na yarjejeniya, to kada wanda ya warware wannan alkawarin a tsakaninsu har sai lokacin da aka yanka ya cika. Shi kenan aka ce daga nan faraja a Mu'awiya, Mu'awiya sai ya aje makamansa na yaƙi, ya dawo biljaishi da rundunarsa ta yaƙi, bai shiga Rum ba a wannan lokaci. Wannan kun ga su sahabbai kenan, Mu'awiya sahabi ne, muna cikin masu rubuta wahayi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga sahabbai da su ba su ƙetare wa'azi, ko da na ƙasa da su ne, yana shugaba, amma wani sahabi wanda shi ba kowa ba ya rugo ya gaya masa abin da zai ya saba, ya dawo ya zo ya bi daidai, ya karanta masa hadisi, nan take sauko ya dawo da rundunarsa, ya ce idan ka je ka karya alkawari, alkawarin da aka yi bai cika ba, sai kwanakin sun cika, sai shekarun sun cika, in watanni ne, sannan ne za a je a kai hari. Amma a yanzu alkawarin na nan, kuma kai a matsayinka na musulmi idan ka warware, to shikenan sun sami kafa ta rusa musulmi, kuma Allah ba zai taimake mu a kansu ba. Daga nan Mu'awiya ya dawo bai je ba. Ashe kaga haka ya kamata yau shugabanninmu, idan shugaba ya kulla zai wani abu, daga baya aka hango ba daidai ba ne, masu damar gaya mai suka gaya mai, to ya sauko ya karɓi wannan abin da aka gaya mashi, ba kasawa ba ce, cin nasara ne. Allah ya sa mu dace. Me Allah ya ce?
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء.
Na'am.
ولتسألن عما كنتم تعملون.
Na'am, Allah maɗaukaki ke cewa walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya so da ya sanya ku ku zama al'umma ɗaya, walakin yudhillu man yasha, sai dai yana ɓatar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, kuma ya shirya da wanda ya ga dama. Wala tus'alunna amma kuntum ta'malun, kuma lallai tabbas sai an tambaye ku game da abin da kasance kuna aikatawa. Wannan aya mun karanta irin ta a baya ko? Cewa maganar ƙudura ta Ubangiji da irada tashi yadda take, ƙudura kauniya da ƙudura shar'iyya. A nan mun ji cewa da Allah ya so duk da ya sanya al'umma ta zama ɗaya, ma'ana kan tauhidi, kan bauta ma Allah, ba wani a ce wancan mumini wancan kafiri, duk sai a zama abu guda. Da haka Allah ya ga dama. Amma a ƙudurar shi kauniya ba haka ya tsara ba, ya tsara wannan duniyar za ta zama wasu za su zama muminai, wasu za su zama kafirai. To abin da ake magana a nan da muke cewa ba a kafa hujja da ƙadara kauniya, ita ƙadara kauniya gaibi ce, kun gane? Ita kuma ƙadara shar'iyya ita ce a gaya ma abin da yake shi ka sani na ƙarara. Ƙadara kauniya cikin ƙadara ta Ubangiji shi ya san suwaye 'yan wuta, suwaye 'yan aljanna, suwaye za su bi shaiɗan, suwaye za su bi manzo, duk Allah ya sani. To amma yanzu kai ka sani? Haka duk wani abu da to kaga baka kafa ma Allah hujja da ƙadara kauniya. Ka ce kai yanzu in kai wani abu ba daidai ba, an ce ka musulunta, ka ce to in Allah ya ga dama sai musulunta, kuma ya ga dama sai to kaga in ka ce wannan kalmar bai kamata ka faɗe ta ba, saboda baka san kai shin kana cikin wanda suke 'yan aljanna ko 'yan wuta ba, wanda ya san wannan gaibi ne na Ubangiji ko? To amma Allah ya yi bayani a ƙadarar shi shar'iyya cewa ga Ƙur'ani nan ya saukar, ga manzo nan ya aiko, ya baka hankali kuma ya ce ka bi Ƙur'ani ka bi manzo. Wannan ba ƙadara ce shar'iyya ba? Bin Ƙur'ani da manzo wace hanya ka ɗauka? Hanya ce ta zuwa gidan aljanna. Sannan a cikin Ƙur'anin kuma an yi bayani ga hanyar shaiɗan ko?
Kafirce ma Ubangiji, kafirce ma manzo, kafirce ma Qur'ani da bin hanyar shaiɗan. Wannan kuma wace hanya ce aka bi kenan? Hanyar wuta. To kaga wanda duk hanyoyi ne guda biyu. In ka bi hanyar Allah, to ana fata za ta kai ka zuwa ga gidan aljanna. In ka bi hanyar wuta, in baka batta ba, za ta kai ka gidan wuta. To a duniya ba za ka kafa hujja abin da kake na ɓarna, na saƙo, ka yi ka aikata, ka ce haka Allah ya ga dama, da ya ga dama da ba kai ba. A'a, ba daidai ba ne. Mun yi misalai da dama a baya, mun faɗe su, kuma irin su ne dai a nan ma ake dai wato ake maimaitawa. Duk wani abu na ƙadara kauniya, kai ma da za a kafa maka hujja da shi ba za ka yadda ba. Ko za ka yadda? A rura wuta, sai a ce to wutan nan dai in Allah ya ga dama ka ƙone, in ka ya ga dama ko ba za ka ƙone, amma dai ana so ka shiga. Za ka shiga? A rura ta a gabanka, ai komai, a ce to yanzu zo ka dogara da ƙadara kauniya. Ai ƙuna wurin Allah take, ba wurin wutar take ba. To yanzu zo ka shiga, saboda he Allah ya ga dama za ka ƙone, in ya ga dama ba za ka ƙone ba, zo ka kutsa ka gani. Za ka kutsa? Kaga za ka yi amfani da me? Ƙadara shar'iyya, cewa bisa zahiri wuta tana ƙonawa, tana zama sababin ƙuna. Haka ka ƙi ci ka ƙi sha, a ce zo ka ci, ka ce ba komai, in Allah ya ga dama zan ƙoshi, ba he na ci ba, in Allah ya ga dama haka zan ta. Za ka yadda? Ai sadda ka zaga ka ci abinci ba mu sani ba. To shi yasa ƴan uwa, duk sadda aka zo a wannan wurin, kai kar ka kafa ma Ubangiji hujja da ƙadara kauniya, ka ƙi yin abin da aka ƙaddara ma a shari'a, ka ce wai ba komai sai abin da Allah ya ga dama. Wannan kuskure ne, ko mu nisanci wannan, kamar yadda muka ji a wannan aya. Allah maɗaukaki ya ce wala tus'alunna amma kuntum ta'malun, kuma lallai za a tambaye ku game da abin da kuka kasance kuna aikatawa, wato a nan duniya kenan. Duk abin da muke, mala'iku na rubuta shi, komai yana nan, babu abin da babu shi a rubuce. Ƙasar da muke aikatawa ita ma tana ɗaukar hutu. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها فتذوقوا السوء وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله.
Na'am. Na'am.
ولكم عذاب عظيم.
Na'am.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا. إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum. Kada wato ku sanya rantsuwoyinku dakhalan, yaudara kenan ko? Ku sanya rantsuwarku ta shiga tsakankaninku a matsayin yaudara. Wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum, kada ku sanya rantsuwoyinku su zama ababan sababin yaudarar junanku. Fatazilla qadamun ba'da subutiha, sai kafa ta zame bayan tabbatata. Wata zuqu su'a, sannan kuma ku ɗanɗane wato azaba gobe kiyama, bima sadattum an sabilillah, da abin da kuka toshe na hanyar Allah, kuka ƙibi kuma kuka hana wasu su bi. Walakum azabun azim, kuma gobe kiyama kuna da azaba mai girma. Wala tashtaru bi ahdillahi samanan qalila, kada ku sayi wato ainihin a ahadillahi, wani abu na alkawari na Allah da ya kamata ku yi ko ku faɗa, to kar ku saye shi da ‘yan kuɗi kaɗan, ku ƙi faɗi saboda za a baka wani kuɗi ko an baka. Innama indallahi huwa khairun, lallai abin da ke wurin Allah shine mafi alkhairi.
Wato lakum a gare ku, in kuntum ta'lamun, in kun kasance kun sani. Ma indakum ba wato yanfadu, wato ma indakum yanfadu, abin da ke wurin ku karewa yake yi, wa ma inda Allahi baqin, abin da ke wurin Allah shi ke wanzuwa. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Lallai tabbas za mu sakan kama wanda suka yi haƙuri da mafi kyawun ladansu na abin da suka kasance sun aikata, wato fiye da abin da suka yi din na aiki, to za mu sakan kama su. Waccan aya ƙarin bayani ce a can aya ta baya da muka karanta dai, jan kunne wajen hana amfani da rantsuwa wajen yaudara da ha'inta. Ka je ka yi rantsuwa don a aminta da kai, ka yi rantsuwa don a yadda da kai, a baka amana, a baka, a amince maka, ko a karan kanka, ko a wata dukiya, ko a wata amana duk. To shine Allah ya ce wala tattakhidhu aymanakum dakhala, kar ku riƙi rantsa-rantsan ku yaudara bainakum tsakankaninku. Na yi bayani ɗazu kuma irin shi ne dai a nan. Eh, hulɗa muke da kai ta amana ta dukiya, shikenan a zo a yi rantsuwa a yi waye, inda ya dace in yadda da kai, ashe so kake kai kwance-kwance, sai can sai kuma ka hau kan dukiya, shikenan wani ma gudu yake. Ko ba haka ake ba? Za ga wani ya gudu ya bar garin bayan an yarda da shi an abin nan. To ko da kafiri ne, wallahi Allah ba zai bari ba, balle musulmi. Ka je kuma kai musulmin, ko da kafiri za ka yi mawa bisa mu'amala ta duniya ta kasuwanci ta haɗa ku, ka yi wani abu na abin da zai fahimci ka rantse ka wanda zai yadda, ka zo ka yaudare shi, to wallahi wannan abin zamewa kafa ne. Shi yasa Allah ya ce fatazilla qadamun ba da subutiha, sai kafa ta zame. Ma'ana da ana ganin ka musulmi na ƙwarai, mai amana, mai riƙon amana, za a baka amana ka riƙe ba za ka ci ba, to sai a ganka dumu-dumu ka ci dukiya al'umma. Eh, an yi alkawari da kai na aiki za ka yi tsakaninka da gwamnati, tsakaninka da kamfani, tsakaninka da wasu, ya ka komai an aminta ka ƙi. A'a, tsakaninka da mai gidanka wata amana ta haɗa ku, ana ganin ka alamar musulmi, kai rashin daidai, wannan duk zamewar kafa ce, ba daidai ba ne. Sai Allah ya ce me? Wata zuƙu su'a, wata zuƙu su'a bima sadattum an sabilillah. Wannan zai sa ku ɗanɗana azaba gobe kiyama saboda abin da kuka yi na ƙin bin daidai da kuma hana wasu ma su bi daidai ɗin, su bi hanyar Allah. Domin cin amana yana rushe da yawa abubuwa da yawa. Za ka ga wasu kafiran suna ƙin karɓar gaskiya saboda me? Mu'amalar su da wasu musulmin da suka cuce su. An ce sababin shigowar musulunci Najeriya, ko mu ce Afirka ta Yamma, yawanci 'yan kasuwa ne masu amana. Za su zo a yi kasuwanci da su, su amince, a amince masu. Sababin haka shikenan sai kawai a shiga musulunci. Haka ko mutanenmu da suke zuwa kudancin ƙasar nan da ina ne, haka suke, a ba su kuɗi maɗuɗu ba za su taɓa ba, da haka ake aminta da su. To yau ko ina da an baka shikenan ka hau ka danne ka ci amana. To wannan wallahi masu wannan za su je za su sha azaba gobe kiyama, Allah ya tsare. Kuma haƙƙi ne tsakanin baya, Allah yana iya yafe haƙƙinsa, amma haƙƙin baya Allah bai yafewa sai mai haƙƙi in ya yafe. Saboda haka musamman matasanmu yau masu gaugawa, ca yanzu nake so in kuɗi kawai, so nake koma dukiyar wace ce, mai gidanka ya amince ma ya yi shekara 50 yana neman kuɗi, kai yanzu ka zo cikin shekara 10 so kake ka tarar da shi, so kake ka hau kan dukiyar ka haucinta. Wannan ba daidai ba ne. Ka bi a hankali, abin da Allah ya maka za ka samu kai ma. Shi yasa Allah Maɗaukaki yake cewa walakum azabun azim, kuna da azaba mai girma gobe kiyama wanda bai tuba ba, ya daina cin amana, ya daina rantsuwa ta ƙarya. Wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila, kar ku sayi alƙawarin Allah da kuɗi kaɗan. Me alƙawarin Allah? Alƙawarin Allah, kai alƙawari ga kaza, an yi alƙawari da kai za ka yi, sai ka zo daga baya ka ga wasu kuɗi da za ka samu fiye da wannan abin, sai ka je dan kuɗin da za ka samu ka ƙi. Ba ka saba alƙawari ba? Ko kuma a za ka yi, sai aka zo aka baka wani abu na cin hanci, saboda wannan cin hancin shikenan ka ƙi. Ko kuma kar ka yi, Sai ka ga aka baka kuɗi sai ka je kai, kamar yadda da yau ake ta yi dai, an mai da cin amana da cin hanci da rashawa kamar ba komai ba. To duk ayoyin nan wallahi magana da suke kenan. Wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila. Kar ku sai wannan 'yan rayuwar duniya kaɗan, wani alƙawari da kuka yi na Allah cewa za ku yi kaza, za ku kiyaye kaza, sai ku zo ku saba saboda thamanan qalilan, an wani abu na duniya mai karewa, wanda duniyan nan inda za a baka ita gaba ɗayanta duk taka ce, wallahi ba ta yi daidai da aljannar Ubangiji ba. Aljannar kayan Allah mai ɗorewa na yau da kullum tabbatacce, ba ka haɗa shi da abin da sunan shi ƙararre. Ko? Ƙararre kamar da za mu ji yanzu, duk wani abu da ka sani a duniyan nan sunan shi ƙararre, amma abin da ke wurin Allah shine wanzaje. Shi yasa sai aka ce innama indallahi huwa khairul lakum, kadai abin da ke wurin Allah shi yafi alkhairi a gare ku. Abin da ke wurin Allah ba ita ce aljanna ba? Lada shine ke wurin Allah, shi ke ba da lada. Sannan ƙarshen lada a ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. To akwai wani abu da ya daidai da aljanna? Ka je a baka cin hancin ka ce ka yi ɓarnan. Yanzu wanda duk ake ba su abin da ake ba su yi kisan kai, su ci dukiya, su karɓi dukiya, su yi kaza, in an ba su abin me suke da shi? Me yake musu na daɗi a wannan duniyar? Duk masu yanzu ɓannan nan, masu ba su makami su je su yi, shin sun sami zaman lafiya da kwanciyar hankali? Wa ya zo cikin gari ya ƙera gida ya zauna? In ma da masu masu na cikin garin, in dai sana'a nan, wallahi a kwana ta sai Allah ya tona su, sai ya wulaƙanta su, sun zama rayuwar nan ta ƙi musu daɗi. Ai jin daɗin rayuwa, ɗan uwa, ka ci halal, ka sa halal, ka kwanta a halal, ka tashi ka tafi duk inda kake cikin halal, shine kwanciyar hankalinka. Amma dukiyar wani ka taɓa ta ka zauna lafiya, balle jinin ɗan adam musulmi. Shi yasa ake gaya mana innama inda Allahi huwa khairul lakum. Duk masu cin hanci, dan Allah su tuba su bari. Wata rashawa, wani a ce ar wato ainihin alherin ofis, wane ne ofis, duk wannan ka nisance shi, ba abin da zai maka. Za ka gama karɓar alherin ofis, ka zo ka yi ritaya, baka kulla komai ba, ka zo kana maula kuma bayan gama aikin naka. Saboda me? Sada kai aiki baka tsare gaskiya ba, ka gina akan cin hanci, akan abin da bai dace ba. Allah ya ce in kuntum ta'lamun, abin da ke wurin Allah shi yafi alheri in kun kasance kun san haka. Allah ya ce wa ma indakum yanfadu, ma indakum ko abin da ke wurin ku yanfadu yana karewa. Ji dan Allah, nassi na Ubangiji, abin da ke wurin ku yana karewa ko bai karewa? Kai ma kanka sunan kawa ƙararre, ba wai abin da kake da shi ba, abin da kake da shi ko ya kare ya baka ko kai ka kare ka bashi. Haka Allah ya ce ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin, abin da yake naku ne ko wurin ku zai kare, abin da ke wurin Allah shi kuma wanzajje ne. Kamar da Allah ya ce bal tusiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ka kyala mutane suna zaɓar rayuwar duniyan nan, ita ce a duniya. Tusiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Gashi lahira ita tafi alheri, ita ce wurin wanzuwa, ba wai wurin da za ka tafi ka bar shi ba, ko kana so ko ba ka so, mutuwa tana nan gabanmu. Saboda haka wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Lallai Allah ya rantse, malamai suka ce lamun nan lamul qasami ce. Allah ya rantse wallahi sai ya sakan kama, wato sai mun sakan kama wanda suka yi haƙuri, haƙuri akan bin Allah, haƙuri akan barin saɓo, haƙuri akan maƙadir na Ubangiji. Nau'o'in haƙurin nan uku wanda duk ya yi su, to Allah ya rantse cewa zai sakan kamai, wato zai sakan kama masu ajruhum, ladan su bi sani ma kanu ya'malun, fiye da abin da suka aikata. Duk abin da bawaye a duniyan nan, wallahi in ka gwama shi da abin da Allah zai baka na lada, to abin da kai din ba komai ba ne. To menene sallar da kai, azumin da muka na wata ɗaya, menene duk waɗannan abubuwa kun ka gwada su da ladan Allah, mene? Kai ka san girman ladan Allah? Yau a duniyan nan kowa so yake ɗan sami gida mai yalwa, ya waye, shi kenan zai yake kamar aljannar duniya.
Gidan nan kana nan kana mutuwa za a zare ka aje a sa ka cikin likafani, a sa ka cikin ƙasa, shikenan. To yana jin daɗi. Amma wurin Allah ka shiga aljanna, ka shiga faɗinta kamar faɗin sama da ƙasar nan. Komai kwanan nan muka karanto a cewa duk abin da rai take so akwai. A nan duniya akwai abin da ranka ke so ka samu? Kai waye kai? Ba wani wanda komai da yake so yake samu. To ya ƴan uwa, kamar an nuna man lokaci, ya kamata a ce wato ayoyin nan muna darasin su, muna karanta su, muna maimaita su. Suran nan, ni'imomin da aka karanto mana cikinta, ta abin da ake faɗin nan, shi yasa ba wani zikiri da ya wuce Ƙur'ani. Ƙur'ani ka karanta shi, ka fahimce shi, Allah ya azurta ka aiki da shi, shikenan ka dace. Babu shi. Ambato shi yasa ba abin da aka ba annabi na mu'jiza da tafi kowace ta annabawa sama da Ƙur'anin nan. Shi za mu riƙe mu sami tsira. In mun bar shi kuma shi kenan. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ainihin shi ɗan adam a cikin ya zo ko hadisi, duk da dai ina ga shi ma Ibn Kasir ya kawo shi ne a matsayin abin da ina ga mu ƙyale shi, kada karanta abin da kila ba lallai ya shiga ba. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tare a lada. Abin da ne kuskure kuma, Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya gafarta mana. Allah ya azurta mu da aiki da Qur'ani. Allah ya ba mu ladan abin da muke karantawa. Wannan wata da muke ciki, Allah Ubangiji ka haɗa mu da alkhairansa, ka haɗa mu da rahama da cike cikinsa, da jin kai da ‘yantawa da duk abin da kake, ya Allah, Allah ka sa mu a ciki. ‘Yan uwa da suke roƙon addu'a, Allah ka fi mu sanin buƙatunsu. Allah Ubangiji ka biya mana, ka biya masu buƙatunsu na alkhairi, na shari ka canza mana zuwa ga alkhairi. Allah ka ƙara mana yalwarka da arzikinka da wadata ka na halal. Kunci na rayuwa Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana wadata a kasuwanmu, a tattalin arzikinmu, a ƙasanmu, ka ba mu zaman lafiya. ‘Yan uwanmu da suke cikin damuwa wasu wurare, Allah ka yaye masu. Mu kuma Allah ka ƙare mu da aminci da zaman lafiya. Muna roƙon Allah, wato muna tawassuli da wannan karatu da sunayen Allah kyawawa da sifofinsa. ‘Yan uwanmu suke cikin damuwa a nan Zamfara, wanda suke cikin yanayi mara daɗi da su Katsina da irin su Gaza, duk Allah ka yaye masu. Kai ne mai yayewa, Allah ka yaye masu, Allah ka yaye masu, Allah ka kawo masu sauƙi, kuma Allah ka tsare mu daga dukkan wannan fitintunu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.